أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun da muka fara na karatun littafin Rahiqul Maktum, wanda littafi ne da ya ƙunshi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata mun fara da muƙaddima guda biyu da bayanin yadda aka yi aka rubuta littafin da sharaɗin da ya sa mai littafin dole sai ya faɗi tarihin rayuwarsa, domin mun ji cewa shi wannan littafi littafi ne da aka yi shi sakamakon gasa da aka sa ta yin rubutu a kan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan littafi shi ne ya nasarar samun zuwa na ɗaya. Don haka daga cikin sharaɗin shiga gasar shi ne wanda zai rubuta wannan littafi sai ya rubuta tarihinsa. Yau insha Allah za mu ji tarihin rayuwar shi marubucin littafin mai suna Safiyu Rahman Al-Mubarakfuri. Sai malam, Allah ya nuna rahama mu da shi baki ɗaya, ce: hayati kama arabtuha, rayuwata kamar yadda na santa. Sai ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, Muhammadin katimin nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya fara da godiya ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban na farko da na ƙarshe, shine Annabi Muhammad, cikamakin annabawa, da ahalin gidansa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Wa ba'd, malam ya ce bayan haka, fa takmilatul li shuruɗ allati ishtarataha Rabidatul Alam al-Islami ala al-bahisina hawla mawdu'i as-sirati an-nabawiyya, uqaddimu an hayati ma arabtuhu aw ma darastuhu qilati sinin. Yace bayan haka, domin cika sharaɗin da Rabidatul Alam al-Islami ta sharɗanta akan masu yin bincike akan maudu'in tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce to zan gabatar da wani bayani game da rayuwata kamar yadda na sani ko kamar yadda na karanta tsawon shekaru. Na farko sai ce siyaƙatin nasab, abin da ya shafi nasabata. Sai ce na farko Safiyur Rahman bin Abdullah, sunansa Safiyur Rahman ɗan Abdullahi bin Muhammadin Akbar ɗan Muhammad Akbar bin Muhammad Aliyu ɗan Muhammad Aliyu bin Abdulmumin ɗan Abdulmumin bin Faqirullahi Al-Mubarakfuri, ɗan mabukaci zuwa ga Allah ɗin nan mai suna Al-Mubarakfuri Al'azami. Wannan shine kakansu kusan na, ana masa laƙabi ne da kakansu kusan na biyar kenan. Al'usra, ya ce to family ɗina, tu'rafu usratuna bil usratil ansariya, ya ce ahalinmu an san su ko sun yi suna da ahalin Ansar ko family na Ansariya. Wa shu'ubul Ansar, kuma ana kiransu ko kuma shu'ubul Ansar min akbar shu'ubul muslimina fil Hind. Dangi wanda ake ce musu dangin Ansar suna daga cikin dangin da ya fi kowanne dangi yawa da girma a ƙasar Indiya. Yujad fi jami'i arja'iha, kowanne sashi na Indiya idan ka je ɓangaren musulmi to za ka samu wannan dangi da ake ce musu dangin Ansar. Ansar dai mun san su ne laƙabi da ake ce mutanen Madina ko Ansarawa. To wannan laƙabi, da wannan laƙabi ake kiran wannan family nasu ko wannan ahali nasu. Wa yaz'amu amatu man yantami ila hadha ash-shu'ba annahu min wali sahabi al-jalil Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Duk wanda yake cikin wannan family ko duk wanda yake cikin wannan dangi yana raya cewar Wannan dangi ya samo asali ne daga sahabin nan mai girma, shine Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, wanda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa Madina, to shine wanda ya sauke shi a gidansa. To ana cewa wannan dangi da ake ce musu dangin Ansar, to jikokin wannan sahabi ne. Sai malam ya ce wal haqiqatu hadha ash-sha'bu yanqasimu ila qismaini. Sai ya ce amma abin da yake na gaskiya, wannan dangi da ake cewa dangin Ansar sun kasu kaso biyu. Minhum man huwa min waladi hadha sahabi jalil, daga cikin su akwai waɗanda tsatsan su ya taho ne daga asalin wancan babban sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub al-Ansari. Wa qad hafiza ba'dhum nasabahu, wasu kuma sun kiyaye nasabarsu daga wani sai wani sai wani har zuwa kan wannan sahabi sun kiyaye. Wa hum qillatun qalila jiddan, ya ce amma fa waɗanda suke a wannan ɓangare yan kaɗan ne matuƙa a cikin wannan family ɗin. Wa qismun laysu min walad hadha sahabil jalil qat'an, ya ce akwai kuma kasan da su ba daga wannan tsatsan wannan sahabi suke ba gabaki ɗaya. Wa inna ma hum min abna'i sukani biladil qudama, suna ne daga cikin asalin ‘ya'yan waɗanda suke ‘yan wannan gari tun na da. Asalama aksarahum kilali fatarat futuhatul islamiyya, wanda mafi yawancinsu sun musulunta ne lokacin da musulunci yake ta kai, yake ta zuwa ƙasashe, yana kai yaƙi, yana kai addinin musulunci. Ya ce wa urfu bil ansar, ya ce an san su ko ana kiransu da mutanen ko al'ansar, in ma tashbihan lahum bi ansaril Madina, ko dai ana ce musu Ansarawa saboda sun yi kama da Ansar, ɗabi'arsu da gudunmawarsu ga musulunci da saukar baƙi, to wannan yasa aka kamanta su da mutanen Madina. To ko dai ana kiransu Ansar ne saboda sun yi kamanceceniya da haka, aw li annahum aslamu ala aidi ba'd al-ansar, ko kuma saboda sun musulunta ne a hannun wasu daga cikin sahabbai mutanen Madina, shi yasa ake ce musu al-ansar. Wa nasabatuhum ilayhi nasabatu wula'il islam la nasabatu nasab. Dan haka wannan ɓangare da su ma ake ce musu al-ansar, to nasabar su nasaba ce ta cewar musulmai ne da suka karɓi musulunci a hannun waɗancan, ba nasaba ce ta jini ba. To a ƙarshe sai ce wala adari an usrati min ayi qismaini hiya, sai ce sai dai ni gaskiya ba ni da takamaimai ni ɗin nan family ɗina daga wani ɓangare suka fito, daga ɓangaren jikan Abu Ayyub al-Ansar ko kuma daga waɗannan da suka musulunta tun farko lokacin da mutanen Madina suka kawo musulunci. Yace gaskiya ba ni da takamaiman masaniya akan wannan. Sai al-milad, sai ya ce haihuwarsa, wulidtu fi 6 Yuni sana 1943, ya ce an haife ni a 6 ga watan Jun kenan, irin wannan wata, a shekara ta 1943 miladiya, alama huwa maktubun fi shahadati. Yace wannan shine abin da yake a rubuce a takardar haihuwata. Fi ƙaryatin min dawahi Mubarakafur, a wata alƙarya da suke a can gefe na garin Mubarakafur. Wa hiya ma'rufatul an bi qaryatin Hussein Abad. Yace wannan gari yanzu an fi sanin sa da garin Hussein Abad. Taqaw fi maqadati a'zam kidda min itala asar Baradish, tana can a wani yanki, wata gunduma da ake ce mata Asaran Baradish. At-ta'lim wa dirasa, sai ce to koyon koyona, ma'ana karatuna da karantarwa ta. Ta'allamtu fi subaya shay'an min al-Qur'an al-Karim ala jaddi wa umumati. Yace tun ina ɗan ƙarami na karanci wani abu na Alƙur'ani a wajen kakana da kuma 'yan uwan mahaifina. Summalta haqqu bi madrasati dar ta'lim fi Mubarakafur.
Sana 1948 miladiya. Ya ce bayan na fara karatun Alkur'ani a wajen kakana da wasu daga cikin 'yan uwan mahaifina, to sai na aka saka ni a makaranta, wata makaranta da ake ce mata Darut Ta'alim, a shekarar 1948 miladiya. Wa qadaitu hunaka sittatu sanawat dirasiyatan. Yace a nan na cika shekara 6 ina karatu a matsayin kamar firamare kenan. Atamamtu fiha dirasatu sanawat al-ibtida'iyya. Yace a nan na gama karatuna na firamare. Wa ta'allamtu ba'd al-kutub al-farisiyya. Yace a nan na karanci wasu daga cikin littattafai na da aka yi su da Farisanci. ثم انتقلت إلى مدرسة إحياء العلوم بمباركفور في شهر يونيو من سنة 1954 ميلادية. Sai ce a watan Jun sai na tafi makarantar Ihya'ul Ulum a matsayin sakandare kenan a shekara ta 1954. Wa akastu ata'allamu lugatul arabiyya wa qawaiduha min an-nahw wa sarf wa ba'd al-funun al-ukhra. Sai ce sai na fara koyon Larabci, na fara koyon ƙa'idojin Larabci kamar nahau da sarfu da kuma wasu fannoni na daban da suka shafi Larabci. Wa ba'da sanatayn iltahaqtu bi madrasatin ukhra. To bayan na shekara 2 a wannan Darar Ihya'il Ulum, sai na tafi wata makarantar daban wadda ana ganin tana daga cikin manyan makarantu na shari'a, min ahammu kulliyati shari'a fi hazil mantiqa. A wannan yankin tana daga cikin manyan makarantu da suka shafi shari'a. Wa hiya madrasatu Faid Am, sunan wannan makaranta Faid Am, bi baldati Ma'ayu, a wani gari da ake ce masa Ma'ayu, ala ba'd 35 kilomitar min baldati Mubarakafur, wanda nisanta da garin Mubarakafur ya kai kilomita 35. Iltahaqtu biha fi shahr Mayu sana 1956 miladiya. Yace na shiga wannan makaranta ne a watan Mayu shekara ta 1956. Wa baqitu hunaka kamsu sanawatun ata'allamu lugatul arabiyya wa qawaid. Yace haka na zauna a wannan makaranta shekara 5 ina koyon yaren Larabci, kuma ina koyon ƙa'idoji na yaren Larabci wa ulum shar'iyya min at-tafsir wal hadith wal fiqh wa usuliha wa ghairi zalik. Ina karantar ilimai na shari'a kamar ilimin tafsiri da ilimin hadisi da ilimin fiqh da kuma usulin fiqh wa ghairi zalika, da ma wasu daga cikin ilimai na addinin Musulunci. Shekara 5 ina karanta a wannan makaranta ta Faida. Hatta takarrastu minha fi shahr Yanar sana 1991 a wa 60, har shekara ta 1961 na gama wannan makaranta. Wa niltu shahadatu takarij, wa hiya ta'adil shahadatu fadliya fi shari'a wal ulum, wa tashtamilu ala ijazati tadris wal ifta. Yace bayan shekaru 5 na samu certificate na fita daga wannan makaranta, wanda wannan certificate daidai yake da ɓangaren shari'a da kuma sauran ilimai. Wannan certificate ya ba da damar in koyar kuma in dinga ba da fatawa. Wa min husni hazi anni najatu fi jami' al-iktibarat bi taqdir mumtaz fi kulliyati bi asriha. Yace yana daga cikin kyakkyawar rabona a karatun da nai duk wannan makaranta, kowanne subject ko kowanne maudu'i idan na yi jarabawa ina samun mumtaz, ma'ana ina samun makin da ya fi kowanne ga baki ɗaya. Haka kuma na ɗara dukkan abokaina waɗanda aka yi karatu. Wa fi nafsil waqt kuntu asta'iddu lil musahamati fi iktibaratin ta'taqiduha lajnatun hukumiyya tahta ishraf hukumatu Asar Bradish al-Hind.
Ya ce a wannan shekarar ko kuma a wannan lokaci bayan na fita da wancan certificate, to kuma a nan ina shirin domin zan je in yi wata jaraba wadda hukumar ƙasar ta saba gudanar da jaraba, kamar a nan mu ce JAMB. To hukumar wannan gari na ƙasar Hindu suna gudanar da wata jarabawa duk shekara wadda sunan wannan ko hukuma da take gudanar da wannan jaraba ana ce mata Hay'atul Iktibarat lil Ulum Sharqiyya Fillahi Abad, wato ma'aikata da take kula da jarrabawa akan ilimin da ya shafi ilimin yamma, ma'ana ilimin zamani na Turanci, a wani gari da ake ce masa Fillahi Abad. Ya ce fasahamtu fi iktibar, ya ce na je na yi an yi na ma'ana na zama ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wannan jarabawa da ni a watan February a shekara ta 1959, a shekara ta 1959. Wa fi iktibaril am, kuma a dai wannan shekara kuma na je na yi jarabawa a dai irin wannan jarabawa ita kuma a shekara ta 1960. Wani jahatu fi iktibaraini bi taqdir jayyid jiddan. Yace dukkan waɗannan jarabobi da na je na yi, na yi nasara, kowanne na samu jayyid jiddan, ma'ana very good, kowanne na samu very good. Walaysa min da'abil hay'a annasu ala man huwa mumtaz hatta yu'rafu zalika wa niltu shahadatayn min qibl al hay'a. Yace yana daga cikin ɗabi'ar wannan hukuma da take shirya wannan jarabawa, ba za ka samu certificate ɗinsu ba har sai ka samu mumtaz. Jayyid jiddan ba zai ba, very good ba zai ba, sai ka samu excellent sannan za ka samu certificate a wajensu. Wa ba'da fatratin ɗawila sahamtu fi iktibarin akar. Duk da ya samu very good, to bai ci ba, wanda ya ci shine wanda ya samu excellent. Min tilkal iktibar, sai ya ce to bayan wani lokaci mai tsawo sai na je na ƙara zuwa domin yin wannan jarabawa, a wannan jarabawa dai da ake yi duk shekara. Nazaran ila zuruf wal ahwal allati tahidu mustaqillina bi tadris, fasahamtu fi iktibar al fadliya fil adab al arabi fi February min am min fi hadha al am sana 1976 wa najahtu bihamdillah bi taqdir jayyid jiddan. Yace na je na ƙara yi dai a shekara ta 1976, shi ma dai cikin ikon Allah da godiya ga Allah na ƙara samun very good a wannan jarabawa fi maidanin ilm wal hayat. To wannan ta ɓangaren karatu da da kuma irin yadda ya jarabobi. Sai ce sai ɓangare da ya shafi harkar ilimi da kuma harkar rayuwa. Ya ce wa ba da takarruju min kulliyati faida a ishtagaltu bit tadris wal kitaba. Yace bayan na fita daga wannan makaranta ta Faida Am, sai kawai na shagaltu ta hanyar karantarwa da huɗuba da kuma ilqa'il muhadarat bainal muslimin, da yin laccoci akan abin da ya shafi addini tsakanin musulmai. Fi maqata'atin Allahu Abad wa Nagbur. Yace a wani gari da ake ce masa Allahu Abad da kuma wani waje da ake ce masa Nagbur. Wa ba'da sanataini, bayan shekaru 2, da ani fi shahar Maris sana 1963 aminu madrasatu Faida Am. Yace bayan shekara 2 ina harkoki na karantarwa da wa'azuzzuka da laccoci akan wayar da kan al'ummar musulmai da kiransu zuwa ga addini. To a shekara ta 1963 sai shugaban makarantar can ta Faida Am wadda ya gama sai ya kira shi domin ya zo ya fara karantarwa a wannan makaranta. Ya ce walam aqadu hunaka illa amaini hatta alja an zuruf ila infisali ana. Ya ce sai na je wannan makaranta ina karantarwa Amma ban wuce shekara 2 ba, wani dalili na dole yasa dole na bar wannan makaranta, na daina karantarwa a wannan makaranta. Wa ba'da amin wahidin, yace bayan shekara ɗaya da barin wannan makaranta, qadaituhu hasabu ta'aqud fi tadris bi jami'ati Rishad fi a'zam kadda, du'itu ila madrasati Dar al-Hadith bi baldati Ma'ayo fi February 1966. Yace bayan na bar wannan makaranta ta Faida Am, na je na ƙara shekara ta ɗaya ina karantarwa a jami'a, ko ina karantarwa a Jami'atul Rashad a wani waje da ake ce masa Azamu Kidda. Sai kuma aka kira ni a wata makaranta da ake ce mata Darul Hadis. Ita wannan makaranta tana garin da ake ce masa Ma'ayo a shekara ta 1966. Da haka na je nan ma na ci gaba da karantarwa a wannan makaranta mai suna Darul Hadis. Fa baqitu salasa sanawatin udarrisu fiha, sai da na shekara 3 ina karantarwa a wannan makaranta ta Darul Hadis. Wa udiru shu'uniha ad-darasiyya, kuma ina gudanar da sha'aninta na ɓangaren karantarwa. Ma'ana bayan ya je yana karantarwa, ba karantarwa kawai yake ba, shine mai gudanarwa abin da ya shafi harkar karantarwa a makarantar, wadda kiliya da abin da ya shafi wasu, kamar dai shine shugaba a makarantar. Niyabatan an ra'isul madrasaini, ya ce ina wakiltar shugabannin makarantar nan guda biyu. Ma'ana a lokaci ɗaya yana karantarwa a makarantu biyu kuma yana kula da sha'aninsu. Ba shi ne shugaban ba, amma dai shi yake wakiltar su. Summan staqaltu minha ila ibadin an khilafat. Summa staqaltu minha ibadan an khilafatin hudisat bayna a'da'il majalisaha at-tanfizi kadat tuaddi ila ta'til ad-dirasa. Sai ce ina ci gaba da kula da makarantun nan guda biyu, Darul Hadis da kuma waccan jami'a ta Ar-Rashad. To sai rikici ya barke tsakanin masu kula da makarantun. Ya ce wannan rikicin ya sa dole na nisanci wannan makaranta, domin rikicin ya barke sosai har ya nisanci ma ya kusa ya sa ma a rushe waɗannan makarantun gabaki ɗaya. Wa kilali hazil awam salasa laqitu ba'da harbi kamsa Hiryan 1967 bi batsalaini jalilaini min abdal islam. Yace bayan shekaru 3, bayan wani yaƙi da aka yi na biyar a wannan gari da ake ce masa Hizyan, to na haɗu da wasu gwarazan mutane guda biyu, wasu gwarazan musulunci. Kana sadarhuma ya gani yani bi da za'atil jihadi diddal ittihadaat allati tatawalla al muslimina. Yace waɗannan gwaraza guda biyu kullun ƙirjinsu tafasa yake akan kwaɗayin jihadi game da takurawa da ake yi wa musulmi a wannan gari na Hindiya. Wa diddil quwwati wa shu'ub allati tubaddiru maka'idi wa mu'amaratin yu'ani mararataha almuslimuna, da kuma ƙoƙarin yin jihadi da wasu hukumomi da wasu ƙabilu da suke kullum cikin shirya makirci da zalunci da suke yi wa musulmi. To waɗannan mutane gwaraza guda biyu da haka na haɗu da su, waɗanda burinsu a yi jihadi a yaƙi waɗancan masu zaluntar musulmi. Wa kana hazal jihadu ala jami'il mustawiyat. Yace jihadin fa jihadi ne da ya danganci dukkan wani mataki na rayuwa. Jihadi za a yi shi ta ɓangaren karantarwa, za a yi a ɓangaren kasuwanci, za a yi a ɓangaren mu'amala. Ma'ana dai in dai kai musulmi ne a wannan yankin, to ta kowane ɓangare ana takura maka. In kana so ka ƙwaci ‘yancinka na musulmi kuma ka ƙwaci musuluncinka, to sai ka yi jihadi. To da haka a wannan karan ya ce jihadin da za a yi shi jihadi ne da ya shafi kowane ɓangare na rayuwa. Wa fi kullum mayadin fikiriya, ya ce dukkan wani fage ta ɓangaren tunani, akwai wanda yana da tunani, to a tunanin ana buƙatar ya zo ya yi jihadi domin ya taimaka wa addini. Wasa kafiya, a ɓangaren abin da ya shafi wayewa ta yau da kullum, mutum yana da wayewa, to shi ma. Wal harbiya, Kai da yaƙi ma, da jihadi na yaƙi wanda aka sani, wa gairaha, da waninsu. Fandamamtu ila hazaini batalaini hatta sirtu salisul afa'i. Yace ni ma sai na je na haɗu da wannan gwaraza mujahidai guda biyu, har sai da na zama ni ma na ukun su. Idan ana ce musu mujahidai guda biyu, ni ma da na je sai da ya zama ana ce mana mujahidai guda uku. Wa ma zilna nufakkiru fi hazihi nawahi sabahan wa masa. Yace ba mu gushe ba muna wannan tunani safa da yamma, ya za a yi mu ceto musulmai, ya za a yi mu ceto addinin musulunci yadda ake zalunta sa ta kowane ɓangare. Yace dare da rana haka muke wannan tunani. Hatta qumna bi da'awati shabab al-muslimina ila isti'dad lil jihad didda Isra'ila awwalan. Yace har sai da muka shirya wata da'awa, muka tashi da wata da'awa da take kiran matasan musulmai da su shirya domin a je farko wa za a fara yaƙa, za a je a yaƙi Isra'ila ne. Wa diddi jami'a ada'il islam, kai da dukkan maƙiyan musulunci ya za a yaƙe su. Wasalamatu wal insaniya saniyan, sannan kuma da kuma masu ƙiyayya da zaman lafiya da kuma masu ƙiyayya da haƙƙin ɗan adam na biyu, ma'ana karo na biyu kenan. Farko za mu yaƙi Isra'ila da dukkan maƙiyan musulunci, sai yaƙi na biyu kuma da za a zo a yi shine duk waɗanda kuma ba sa so a zauna lafiya da masu take haƙƙin ɗan adam, su ma za a zo a yaƙe shi. Wasaratul istimaratu ta tawalla alaina min ash-shababi yasajjiluna fiha azamahum ala tadhiyati bi anfusihim wa ihraq akhir qatratin min dima'ihim fi hadha as-sabil, fashakkalna minhum alfai shabab ba'da intikab litadris al-askari. Yace to haka muka samar da wasaratul istimarat ta tawala alaina min ash-shabab yusajjiluna fiha azmihim ala tadhiyati bi anfusihim wa ihraqi akir. Yace haka muka dinga samun istimrarat, ma'ana da yawa daga cikin matasan nan suna ta shigowa, suna ta zuwa, suna yin rajista da mu. Matasa da yawa masu kishin addini suna zuwa suna rajista da mu, suna rajista akan sadaukarwa da kawunansu, kuma sun zo sun yi rajista da mu ne cewa idan suka ga sun daina wannan gwagwarmaya, har sai jininsu na ƙarshe ya ƙare a jikinsu akan wannan tafarki. Ya ce haka muka samar da matasa kimanin 2,000, sannan kuma aka zaɓe su domin a je a koyar da su yadda ake harkoki na soja. Wa fi hazil ayyam irqadatul mu'tamar Palestine fi New Delhi fi August sana 1967. Ya ce to a wannan ne aka shirya wani taro na shekara a Palestine, na wani taro da zai tattauna akan sha'anin Palestine, mutanen Palestine kenan, waɗanda aka daɗe ana zalunta, wanda har yanzu mun ga yadda ake musu. Ya ce to a wannan a shekara ta 1967 a garin nan na New Delhi da yake ƙasar India, a nan aka shirya wani taro na shekara. Ya ce wahadar na fihi, ya ce mun je wannan taro kamar masu bada a matsayin kamar masu bada a matsayin masu bada horarwa, sannan mun dawo muka ci gaba da ayyukanmu. Wa dabbaratul makadi wa mu'tamarat kalfana min dakil wal kari. Yace to haka fa muka dinga samun makirci ta cikin ƙasa da wajen ƙasa ana ta yi mana, hatta tabaddalat al ahwal wa taghayyarat az-zuruf, kai har sai da komai ya canza. Wannan yunkuri da muka faro shi sai da muka watsar da shi, yanayin da muke sai da komai ya canza. Wa ra'ayna min al-azami an nataraka amalana ala ma huwa alayhi. Muka ga fa dole fa aikin nan da muka faro dole mu bashi idan dai muna son tsira, muna so kuma harka ta ci gaba. Wa nabda'u sayrana min dariqin akar, sai mu fara wata tafiyar daban. Wannan hanyar da muka tunkaro to kamar mun tunkari yaƙi da Kafiran duniya ne baki ɗaya. Don haka dukkan kafirai na duniya sai suka yi ca a kanmu, na ciki da na waje, muna samun makirci daban-daban. Wannan yasa ya ce dole yasa muka canza tsari, muka canza wata tafiyar. Walan nalbis an qaddara Allahu bainana nahnu salasa taba'udul buldan wa tafaruqul kallan. Yace ba mu gushe ba, yanayi yasa Allah ya kaddara mu ukun nan gwaraza guda uku sai da muka rabu, muka raba garuruwa, muka rabu da garuruwanmu, muka rabu da 'yan uwanmu da danginmu.